Iran ta gargaɗi ƙasar Bulgaria akan bari a yi amfani da sararin samaniyarta da sansanin sojanta wurin kai hari a ƙasar Iran. Wato legislative, 'yan majalisun ƙasar Bulgaria za su rattaba hannu su ba wa Amerika refueling aircraft guda biyar su sauka a sansanin sojan a ƙasar Bulgaria, wanda hakan ya nuna cewa su ma yanzu Iran suka ce idan suka ba su dama suka ajiye refueling aircraft nasu da kuma fighter jet nasu, to it mean cewa su ma sun shiga faɗan da ake tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila. Don haka suna gargaɗin su kar su yadda su bar Amerika su yi amfani da sansanin sojan su. Idan Amerika ta yi amfani da sansanin sojan su, to su ma sun shiga wannan faɗan. A bisani prime minister, sabon prime minister ƙasar Ingila wanda ake kiran shi Andy Burnham, shi ma ya ce zai ba wa ƙasan Amerika sansanin sojan UK, United Kingdom, sansanin sojan su da ke Gabas ta Tsakiya su yi amfani da shi wurin kai hari a ƙasan Iran. So it mean cewa su ma Ingila sun shiga wannan faɗan saboda sun ba da sansanin sojan su wurin kai hari ƙasan Iran. Sannan kuma ya ce zai rattaba hannu na barin sojojin ƙasan United Kingdom su ma su yi participating a yaƙin da ake wurin buɗe Strait of Hormuz, ya ce zai ba da dama. A bisani sojojin juya juya hali na IRGC, wato Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun sanar cewa sun kai hari a King Faisal and Prince Hassan Air Base, sansanin soja na King Faisal and Prince Hassan da ke Jordan, inda ya sanadiyyar rusa F-15 fighter jet hangar da kuma MQ-9 hangar facilities, wanda suka yi destroying ɗin shi, suka rusa shi gaba ɗaya. Sun ce sun rusa shi gaba ɗaya da ke Jordan. A yau Laraba da safiya suka ce sun kai wannan, cikin safiya sun kai wannan harin ne ba don komai ba, harin da ƙasan Amerika ta kai a jiya, inda ta kai a checkpoint na sojojin ƙasan Iran. Sai dai ko har yanzu ƙasan Iran ba ta fito fili ta yi bayanin cewa harin da Amerika ta kai a checkpoint na sojoji ko ya yi sanadiyan kashe sojoji ko kuma bai yi sanadiyan kashe sojoji ba. Allahu a'lam, har yanzu dai ƙasan Iran ba ta fito ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ko wannan karon, kamar yadda na gaya muku cewa Amerika suna son, suna roƙon Iran su zauna a yi zama a yi sulhu. Iran kuma suka ce daman kun tuna jawabin Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei da ya ce tattaunawa da ƙasar Amerika bai da wani amfani, ya kira shi worthless, bai da amfani. Ya ce mutane ne wanda ba su da amana, ko da kun yi alkawari da su za su karya, za su ci amanar ku. Ya ce abin da suka fahimta shine tattaunawa da suke yi ba don komai ba ne, kawai suna tattaunawa ne saboda su yi sabon shiri, amma ba wai suna da tattaunawa saboda yaƙinin cewa za su tattauna a kawo ƙarshen wannan faɗan ɗin ba, shine aniyansu ba. Don haka suka ce ba za su ƙara zama da su ba, ba su ƙara zama da ƙasan Amerika a tattauna ba. Shi ma Marco Rubio, Secretary of State na United Nations, ya ce yana neman ƙasan Iran su zauna a yi tattauna a kawo ƙarshen wannan global crisis na oil da aka rufe Strait of Hormuz. To amma ƙasan Iran, they are not serious, ba sa nuna cewa za su zauna. Yes, Iran sun fito fili sun ce ba za su ƙara zama da Amerika ba saboda Amerika maciya amana ne. Ana tattauna da su, su kuma suna sabon shirin yadda za su kai hari. Don haka su ba za su yarda da wannan tactics, wannan dabaran da Amerika suke amfani da shi. Wannan ya zama tsohon yayi. Sai ana tattaunawa da ku ku kai hari, yanzu ya zama tsohon yayi, ba za mu yarda ba. A ci gaba da fafatawa kawai. Kamar yadda na gaya muku cewa Amerika ta nemi kuma kwana 10 a tsagaita wuta, Iran ta ƙi yarda. Allah sa mu dace.